Shekara 17 tana ɗauke da cikin Usaininta. Story time. Muna zama ne a gida mai 3 bedroom flat. Ni da mijina a ɗaki ɗaya, ‘'ya'yana mata a ɗaki ɗaya, sai kuma namiji a ɗaki ɗaya. Yara biyar nake da su, mata huɗu sai kuma namiji ɗaya. A cikin waƴannan yaran nawa guda biyar, guda biyu ‘'yan biyu ne, mace da namiji. Wata rana ina zaune ne ‘'yata ta zo ta same ni akan bata jin daɗin kwana a ɗakin su na mata. Na tambaye ta me yasa, ta ce kawai ita bata jin daɗi ne. Tana son na bata dama ta koma ɗakin Usaininta ta dinga kwana. Ai kuwa abun ya bani haushi, na kore ta bayan na mata faɗa akan cewa kar ta sake zuwa ta same ni da irin wannan magana. Ta yi kuka ta tafi. Bayan dawowar mahaifinta daga gurin aiki ne na sanar da shi ga abin da ‘yarka ta ce. Buɗan bakin mahaifinta sai ya ce da ni ai haka ba damuwa ba ne, tunda su ‘yan biyu ne, akan na bar ta ta dinga kwana a ɗakin ɗan uwanta, wato Usaininta kenan. Akan ai shi ma lokacin suna yara kafin nan ya girma yana kwana tare da ‘yan uwansa mata, kuma babu abin da ya faru, don haka na bar yarinyar shi ta je ta kwana a ɗakin Usaininta. Wannan ba matsala ba ne, tunda ‘yan biyu ne suna son yin abu tare a lokaci guda. Jin ya faɗa min haka ne ni ma na duba na gani ai waƴannan yaran ‘yan biyu ne, sannan ma yara ne, don haka babu matsala. Don haka na amince ma yarinya na akan ta dinga kwana a ɗakin Usaininta. Bayan ta fara kwana ne kusan bayan shekara 2, ranar na tashi na ga yarinya na irin yanayinta dai sai a hankali. Tana min complain irin na ciwon jiki, kasala, akan bata jin daɗin jikinta kuma tana yawan jin zafi a cikin jikinta. Bayan ta gama min wannan ƙorafin akan tana jin kasala kuma tana jin zafi a jikinta, kawai dai bata jin daɗi, sai na tambaye ta shin wane rana ne ta ga al'adanta last? Ta tsaya tana kallo na babu wani takamaiman amsa. Jin haka sai na ja ta na ce to mu je asibiti a je a duba lafiyanta. Muna isa asibiti, bayan gwaje-gwaje ne aka sanar da ni cewa yarinya na tana ɗauke da ciki na sati 5. Abun ya bani mamaki, ya bani tsoro, sannan I'm shock. Sai a iya sani na yarinya na bata da saurayi, bata kula kowa, daga gida sai gida sai makaranta. Abun ya ɗaure min kai. Bayan mun dawo gida ma kasa magana na yi, na jira mahaifinta ya dawo ya zo ya ji da bakin shi bayan na kira shi a waya na masa bayani. Bayan dawowar mahaifinta da daddare ne ya sa ta a gaba yana tuhumanta. Bayan dogon tuhuma ne take sanar da mu cewa ai cikin na Usaininta ne, wato Usaininta ne ya mata ciki. Ni da mahaifinta abun ya bamu tsoro sannan ya bamu mamaki, wato fa Usaininta ya mata ciki. Muka kira Usaininta, ai kuwa shi ma ya amsa eh haka ne, ga abun da suke aikatawa. Abun ya bamu mamaki ya sake bamu tsoro. Mijina ya kama Usaininta ya mishi ɗan bindu, sannan muka zauna muna shawaran abun da za mu yi. Da farko muna tunanin mu zubar da cikin ne ko kuma mu bar cikin ne. In mun bar wannan cikin abun kunya zai zame mana a gari da kuma cikin al'umma baki ɗaya. Sannan kuma ma ya ma za mu fara ma a ce tana ɗauke da cikin Usaininta, wannan abun kunya ne. Bayan dogon nazari da shawara da muka zauna muka yi ni da mijina, muka yanke hukuncin zubar da cikin. Bayan mun kai ta asibiti an je an zubar da cikin kuma komai ya tafi yanda ya dace ba tare da an samu matsala ba, muka kama wannan yaron namu Usaininta muka tura shi garin Abuja gurin wani ɗan uwanmu ya je ya zauna da shi a can. Tunda har a gida ɗaya ya iya wa ‘'yar uwanshi ciki, gaskiya bamu yarda ba kar ya zo kuma wani abun ya sake faruwa, tunda ‘'ya'ya mata huɗu ne da mu har da ita. Wannan labarin na bayar da shi ne ba wai don a zage ni ba. Na bayar da shi ne kawai in ja kunnen iyaye domin a hana yara kwana a ɗaki ɗaya. Yaran da muke musu ganin a'a ai ‘yan uwan juna ne, a'a uwa ɗaya uba ɗaya ne, a'a babu abin da za su aikata ma junansu. Yaran yanzu mun haife su ne ba mu haifi halinsu ba. Don Allah don Annabi ku kula da yaranku, mu kula da tarbiyyansu, duk da mu mun yi iya ƙoƙarinmu gurin kula da tarbiyyan yaranmu, amma kuma ga abin da ya faru. Don Allah a ƙara sa ido, sannan kar a bari ‘ya'ya suna kwana a ɗaki ɗaya mace da namiji. Na gode, ki yi min posting. Ku zage ni, wannan kuskure na ne da kuma mijina, amma kuma ba mu yi tunanin hakan ɗin zai faru ba tunda su ɗin ‘yan biyu ne kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Kasance a comment. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Allah ya sa mu dace. Sannan kar ku ce a'a dan an bar su sun balaga suna kwana a ɗaki ɗaya ne haka ya faru. Kamar yadda mijinta ya ce, da ka ce ba su da kuɗin da za su samu gida 3 bedroom flat har su samu su raba wa 'ya'yan nasu ɗaki, da ya za su yi? Dole a ɗaki ɗaya za su kwana. Sannan da yawan mu ma, ko in ce da yawan mutane sun kwana ɗaki ɗaya da su da 'yan uwansu, wannan ba a kansu ne farau ba.
Kawai dai irin yaran yanzun nan ne, ana haifan mu ne ba a haifi halin mu ba. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina da labari ko kana da labari, yan magana a DM ɗina na Instagram mai suna beautyboss280, ko ka mun magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Sannan kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Sannan zan sa muku sunayen page na kan wannan screen ɗin bidiyo ɗin domin ku bibiye ni a can. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Sannan Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara.